Harira, zuciyata tana ta bugawa da sauri. Alƙur'an yadda kika san ana sarfe a cikinta. Na kasa gano wannan amsoshin da kika bani guda biyu. Me suke nufi? Duka masu ɗaya.
Ni kaina ban san gaskiyar abin da nake ji a kanka ba.
Kin ga, ni fa a yanzu a shirye nake ɗauki kowace irin kasada a kanki. Ko gobe aka ce min in zo magana auren mu a ƙarasa ta, ni kawai zan zo, na shirya. Daure mana.
Aure yana buƙatar soyayya.
Haka ne, amma kuma ni ai ina buƙatar Harira ta ko?
Harira ma tana buƙatar a nuna mata soyayya da kulawa.
Kinga, ina son ki tamkar yadda ake buƙatar ruwa a sahara. Ina son ki kuma kamar yadda numfashi yake buƙatar iska. Sannan kuma ina son ki tun daga farkon rayuwata har zuwa ƙarshenta. Harira, yanzu wace soyayya zan miki wadda tafi wannan?
Kalamanka sun yi daɗi.
Kin san wani abu? A duk lokacin da nake kallon wannan kyakkyawar fuskar taki, to duk wani abu da zan yi yana kasancewa mai daɗi, haka nake jin shi. Haka kuma duk wata kalma da zan faɗa tana zama mai daɗi.
Amma me yasa wancan ranar da kace zaka dake ni ka gaya min wannan kalmar mara daɗi?
Kin san menene? A wancan lokacin dishi-dishi nake gani, ba na gani da kyau. Amma yanzu na dawo gani na garau nake ganin ki. Harira ta.